Mulkin Shonekan, ban taso a cikin mulkin Shonekan ba, amma daga baya mun samu labari irin in mutane magabata namu da su tuna wani abun alheri ko ayyuka na alheri da aka yi a arewacin Najeriya ko dai ma Najeriya gaba ɗaya. To na samu labari wanda ya kamanci lokacin da wannan bawan Allah ya mulki, bai yi tsawon mulki ba, amma maganar gaskiya ya yi ayyukan da wa'anda za su shahe shekara 4, shekara 8 har su gama mulkin su ba su kawo ci gaba irin wanda ya kawo ba. A lokacin da an anshi mulki hannu ne, maimakon ya tada hatsaniya ya nuna rashin yadda ta yi, to saboda shi ba mulkin ne a gaban shi ba, ƙasa ce a gaban shi, ya za a yi ta ci gaba. Ya ba da mulkin ya yi shiru, wanda in dai har Allah zai sa sanadiyar an san mulki ne ƙasa za ta ci gaba, ya bayar. Sannan banda ya yi haka, ya koma gefe, bai zo ya soki mulkin wanda ya yi mai juyin mulki ba. Tun daga wanda ya yi juyin mulki har kawo yanzu bai taɓa hitowa ya yi complaint akan mulkin wani magabacin mulki ne ba, na ya yi daidai ko bai yi daidai ba, bai kamata ya kaza, bai kamata ya kaza ba. Saboda mi shi ba wai mulkin ne a gaban shi ba, ya za a yi ƙasa ta gyaru. To kaga wa'annan su ne magabatan gaskiya, sakamakon yanzu suna yi ne don a ce sun kafa tarihi ko don a sa su a yanar gizo in za a jero shugabanni a jera su. Don wasu ba wai ƙasa bace a gaban su, a'a, ya za a yi tarihin su ya faɗaɗa, ya za a yi su samu dama duniya ta san su.
Wanda a mulkinsa mutane sun ji daɗi, an tsige sa akan mulkinsa, mutanensa da magoya da kabilarsa ba su fito sun yi wani tashin tashina ko tashin hankali ba kamar yadda shauran masu mulki namu na ƙasa suke yi, wanda mutum kamar ya faɗi ko aka tsige a mulkinsa za ku fito a ta hayaniya, ana tashin hankali haka. Muna kira da shugabanni namu na ƙasa da su koyi da nagartaccen ɗabi'a irin tasa ta in an tsige mutum akan mulki ya roƙi dangana, ya haƙuri, kada a yi tashin tashina, a tada hankali, a ta hankalin jama'a, a asarar dukiya da rayuka. Muna kira ga shugabanni kowanne, muna kira da shugabanni su koyi da ɗabi'arsa, kowa ya koyi da kyakkyawan halinsa yadda haka yi. Gaskiya kamar yanayin yadda ake shugabanci na yanzu tun daga local government zuwa jiha, gaskiya shugabanci ne wanda ake yin sa yanzu wani iri, kamar ko mutum ya faɗi zaɓe ko wani abu zai nuna bai yadda ba, bai haƙura ba, zai ɗaukaka ƙara, can za a asarar rai, a asarar dukiya.
To gaskiya alal aƙalla shi wannan mulki na Shonekan mulki ne wanda yake abin dubawa, kuma abu ne wanda ya kamata shugabanni na yanzu musamman su tsaya su yi nazari, su yi koyi da wannan mulki. Kasancewar shi ya zo ne a ɗan lokaci ƙalilan wanda bai wuce kwana 80 zuwa da ɗan wani abu ba, amma ya yi abin da wanda yake duniya ba za ta taɓa manciya da irin shugabanci da ya na wannan ɗan takaitaccen lokaci ba. Kasancewar sai da ya zama abun koyi da sauran shugabanni waɗanda za a iya cewa ya yi wannan 'yan kwanaki, duk da cewa an zo an kwaci mulki daga hannunsa, amma ya koma gefe ya zira ido yana kallon mutane ba tare da hayaniya ko kuma wani abu ba. Kuma ya duk abubuwan da aka yi a lokacin da za a karɓi mulki a hannunsa ba a ji ya tsoma baki a cikin mulkin waɗansu ba, ya yi suka su ko kuma wani abu. Kuma har duk da Allah ya ba shi tsawon kwana, har Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa, ba a ji yana suka wani shugaba ko kuma nuna rashin goyon baya ga mulkin wayanda suke yi bayan shi ba.
Assalamu alaikum, sunana Abdulrahman, mazauni Otako Village. To gaskiya magana Allah, mun ɗan ji labari dai mulkin sa tsakanin da Allah, amma mu ba mu ɗauko zamanin sa ba. To ko mun ji abubuwan da ya yi na ƙasa na taimaka ma ƙasa. To ko muna kyakkyawa, muna fatan Ubangiji Allah ka sa shugabannin da suka hau yanzu su kwaikwayo da shi ya. To tsakanin da Allah, kamar maganan mai, lokacin da yana kan mulki mun ji labarin lokacin yana kan mulki mai yana da sauƙi, ba zai wuce naira, kamar yadda Abubakar ya faɗa, ba zai wuce naira 5 ba ga mulkinsa. Amma a wannan sabon shugabancin ƙasa wannan wanda ya hau mai yanzu gashi nan an cire tallafi, yanzu ya kai wajen naira 620, iya da naira 15. Gwamnatin da ta gabata wacce wadda ta wuce, lokacin muna sayan mai naira 180, amma wannan mulki, wannan gwamnatin da ta zo Wannan gwamnati da ta zo ta kai shi har naira 600 da naira 15.
Mulkin Shonekan, maimakon ya nuna rashin yadda ta yi ya tada hankali akan an anshi mulki hannu ne, bai tayar ba. Saboda mi? Sakamakon irin yanzu mutane masu mulki waɗanda za ka ga sun ce an masu haka ne ko don wariyar addini, ko ba a zaɓe su ba don ba addinin wani addini suka yi, suna nuna ɓangaranci na cewa ko kuwa arewa kudu. Sakamakon mutanen da na yi mulki ba su cire Najeriya sun karaba ta biyu ba, amma ga yanzu mulki yanzu sai ka ji ana arewa ana kudu, wasu ji suka yi ma kamar su raba Najeriya biyu, wanda kuma bai dace ba.
To a mulkin Shonekan dai zan iya baka labarin lokacin mulkinsa da ya yi, akwai ƙarancin wadata a hannun mutane. Ana cikin rashin sutura a mulkin Shonekan. To lokacin da ya yi wannan mulkin nan, to da ya tashi shine aka fidda yadi. Aka fidda yadi Shonekan, kuma abubuwa da yawa suna ɗan gudana haka a hankali a hankali. To abin da zai sa ba za mu faɗi full ɗin labaransa ba, bai daɗe yana kan kujerar wannan matsayin da aka bashi ba, sai ya zo ya wuce, Abacha sai ya karɓa. Ko ba haka ba? To mu a tunaninmu, a mu mutanen ƙauye, lokacin kanmu bai waye da yawa ba. Mulkin Abacha da aka yi, akwai abubuwa da yawa waɗanda da muna kallon sa yana shiga ƙauyuka, to amma sai muka ga an daina kai shi ƙauyuka a gwamnatance. Kamar taki, mu a lokacin muna yara matasa, mahaifanmu a ƙauyuka su manya ne a abubuwan da zai shafi gwamnati, kuma sannan wannan abubuwan za mu gan shi an sauke shi. To shine kuma a wannan lokacin da Shonekan ya wuce da Abacha da ya shiga wannan lokacin, to sai muka ga abin dai yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. To shine kuma Allah dai kawo mu wannan lokacin.
Ya rasa yadda zai yi ne ya ƙwace kansa. Da ya rasa yadda ya ƙwace kansa, to shine a lokacin nan da ya zo ya sauka. Da ya sauka shine sai ɗauka ya ba Shonekan. Shi Shonekan shi ba soja ba ne, shi ba shugaban, shi ba ɗan siyasa ba ne, shi kuma ba ɗan abin nan ba ne, shi dai gashi nan dai kawai ya za a yi don yi shi IBB ya huce wa Yarabawa zuciya, kawai sai miƙa wa Shonekan. A lokacin nan shi Shonekan bai samu wata fawa da zai yi don ya yi wani aiki ba. To mulkin wata 6 ne ko 5 ne ko 7 ne, ban sani ba, ban san abin nan ba, saboda lokacin nan ni dai bana riƙe abin nan ɗin. Kawai dai abu da aka samu sauƙi kawai a lokacin nan, abu da aka samu sauƙi lokacin da ake sai da shadda naira 50, shine ake cewa wazobiya Shonekan. Kuma ba daɗewa sai aka ƙwace mulki a hannunsa Abacha. Abacha ya ƙwace mulki a hannun Shonekan.